Ala wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ya ƴan uwa musulmi, na daga cikin manufofi na shari'ar musulunci wadda Ubangiji ta'ala ya saukar da dokokinta kan mafi darajar manzo, cikamakin annabawa, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana daga cikin manya-manyan manufofinta tsare rayukan bil'adama da tsare dukiyoyi na jama'a. Tsare rai da tsare dukiya manyan manufofi ne cikin manufofi na shari'ar musulunci, cikin manufofi na dokokin da ayoyin Alkur'ani suka kunsa, haka kuma hadisan manzon tsira manzo sallallahu alaihi wa sallam suka ɗauki ɗawainiyar bayyana su da fito da su fili. Shari'ar musulunci ta tsara hanyoyi daban-daban waɗanda za su bayu zuwa ga tsare ran bil'adama, dan ɗan adam ya ci gaba da zama mai tsararren mutunci, mai tsararren jini, abin kare wa dukiyarsa ba tare da an yi mata ta'addanci ba. Daga cikin hanyoyi da aka tsara don tsare rayuka, ko in ce su rayukan da kafin hanyoyin shari'ar musulunci ta tilasta tsare su, shine rayuka kamar haka. Farko, rai na mummuni. Dukkan mutumin da ya furta kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to lalle wannan kalma ta tsare masa jininsa, ta kuma tsare masa dukiyarsa. Mutum na biyu cikin wanda ake tsarewa jininsa, ba za a malalar da jininsa ba, kafirin da ya yarda ya yi zama ƙarƙashin daula da musulmai suka ci ta da yaƙi, za a ƙyale shi da aƙidarsa ta kiristanci ko yahudanci, amma zai zauna yana bayar da jizya a kowace shekara, sannan kuma zai bi ƙa'idodi na zama a ƙarƙashin daular. Irin wannan kafiri, sawa'un ya zama ba yahude ko kirista, shi ma jininsa abin tsarewa ne ƙarƙashin ayoyi na Alƙur'ani da hadisan manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga nan rai na uku, rai na waɗanda kuna cikin yaƙi da su a matsayinsu na kafirai, sai kuka yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙi zuwa wata ɗaya ko biyu ko uku ko shekara ɗaya. To dukkan mutanen da aka yi irin wannan yarjejeniya da su, to haramun ne ka ribaci lokacin hutun su ka ce ka kai musu hari, dai idan ka haka kayi yaudara. Su suna zaune cikin amincin an yarjejeniya, an tsagaita wutar yaƙi, kai ko musulmi ka je ka yaƙe su. Yaƙar su haramun ne, zubar da jinin su haramun ne. Daga nan sai na huɗu, shine ran kafiri wanda yake zai zo ƙasar ku ta musulunci bisa ga kariya ta wane, wanan nan shugaba ne ko kuma a'a mabiyi ne ba shugaba ba, ya baiwa wani kafiri tsaro, ya nemi izinin shugaba cewa wane kaza da zai zo da kasa kaza baƙona ne, zai zo ya sati ɗaya ko sati biyu, a ba shi izini ya zo. A irin wannan wajibi ne a ba shi izinin ya zo, sannan wajibi ne idan ya zo a tsare masa jininsa, a tsare masa dukiyarsa. Idan wani ya ce zai yaƙe shi ko ya kashe shi, to ya yi ta'addanci, ko da ko ya fito daga ƙasar da akwai yaƙi tsakaninmu da su, babu wata yarjejeniya ta tsagaita wutar yaƙi tsakaninmu da su, tunda dai an ba shi aman, to dole ne a tsare masa jininsa da dukiyarsa. Wa in ahadun min al-mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Waɗannan su ne rayukan da wajibi ne a tsare su. Kada mutum ya ce dan wani kafiri ne, dan wani ba musulmi ba ne, ya halatta malalar da jininsa. Kila ya iya shiga ɗaya daga cikin waɗannan guda uku. In ko har ya shiga ɗaya cikin guda uku nan, cewa kafiri ne wanda yake ma'abucin jizya, ko kafiri ne da aka yarjejeniyar tsagaita wutar yaki, ko kafiri ne da aka bashi amana ya zo ya zauna a garin mu, ko na a makamancin haka, to zubar da jininsa ya zama haramun. Har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce dukkan wanda ya zubar da jinin kafirin amana, to haramun ne ya shaki kanshin aljanna ba ma shigarta ba, tare da cewa ana iya shakar kamshin aljanna tsakaninka da ita tsawon tafiyar shekara 500. Shari'ar musulunci ta tsara hanyoyi kamar yadda na faɗa don tsare rayuka. Daga cikin hanyoyin, haramta ta'addanci ga rai. Ubangiji ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Dukkan wanda ya kashe ran mummuni da gangan, sakamakon sa wutar jahannama zai dawwama a cikin ta. Allah ya yi fushi da shi, Allah ya tsine mashi, Allah ya tanada masa azaba mai girma. Sannan Ubangiji ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq.
Kar ku kashe rai irin ran da Allah ya haramta kashe ta, sai in ta taka dokar da ta cancanci kisa. Idan musulmi magidanci yayi zina, ya kai kalmar shahada a nan ba za ta kare shi ba, za a je a jefe shi har sai ya mutu. Idan musulmi ya kashe ran musulmi dan uwansa, a nan ko da ya furta kalmar shahada so miliyan sai an kashe shi, saboda ya keta wata doka da shari'a ta sanya horo na kisa a kanta, da dai sauran dokoki makamanta waɗannan. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Allah ce wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe shi ana zaluntar sa, faqad ja'alna li waliyhi sultanan. To hakika mun baiwa ahalinsa, danginsa, ƴan uwansa wata dama, dama guda biyu, duk wanda suka ga dama suka ɗauka, shari'a ta ba su ita. Damar farko, su ce dole sai an kashe wannan mutumin da ya kashe mana uba ko wa ko kani ko dan uwa. Suna da damar su je su kai ƙara kotu, kuma kotu idan hakan ta faru ta sa a kashe shi in dai kisan ganganci yayi. Dama ta biyu, su ce mun yafe maganar kisa, amma sai ya biya diyar dan uwanmu da ya kashe. A nan gurin ma tilas ne kotu ta tilasta shi ya biya diyar wannan mutumin da ya kashe, wanda kiyasin diya a wannan shekarar ya kusan kai miliyan 8 da wani abu. To idan ko da ana haka, to da rayukan mutane sun zauna lafiya kenan. Domin duk wanda ya san in ya kashe wani miliyan 8 da ya kisan ganganci, diyar da za a biya ko miliyan 8 ko a karti, to dalle zai tsire rayukan jama'a. Kaga wannan hanya ce cikin hanyoyi da shari'a ta tsara dan tsare rayuwar mutane. Sannan kuma shari'ar musulunci ta tsara wata hanya ta daban ta kare rayuka, ita ce haramta dukkan wani titi da zai kai mutum zuwa ga kisa. Alal misali, ɗaukan makami ko ba da nufin kai kisa ba, kana yawo da shi a cikin gari. Manzo Allah ya haramta, ya ce man hamala alaina silah falaysa minna. Dukkan wanda yake daga makami akan mu yana tafiya cikin jama'a, ka riƙe maki ka rataya shi akan kafadar ka, ka tafi kasuwa da shi, manzo Allah ya haramta maka wannan. Yace dukkan wanda ya ɗauki makami akan mu to baya cikin mu. Ka zare takobi kana yawo da ita a cikin gari har kawai ba wani abu ya faru ba, ka zare wuka kana yawo da ita cikin gari ba wani abu ya faru ba, ko ka riƙe bindiga kana yawo da ita cikin gari ba da hujjar tsaro ba, to wannan duk kana cikin wannan hadisi da manzon Allah ya ce wanda ya riƙe makami akan mu to baya tare da mu. Sannan manzon Allah ya faɗa cikin wani hadisin daban, ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Zagin musulmi fasikanci ne, ka ce kuma zaka yake shi ko ba da niyyar ka kashe shi ba, to wannan kafirci ne. Haka manzon Allah ya faɗa cikin wannan hadisi. Hadisin farko da nabi duk Imam Bukhari ya ruwaito su. Sannan na daga cikin hanyar da shari'ar musulunci ta tsara dan tsare rayukan mutane, ko da wani yayi kisa ba a kama shi a kashe sai da hujja, sai da shaida wanda ya gan shi lokacin da ya kisa. Ko da mutum yayi laifin da dama kisa ake a laifin, a ce yayi zina kuma shi magidanci ne, ba da yayi zina ba ne ba za a kama shi da kisa sai in ya tabbatar wa kansa laifin ko shaidu huɗu sun shaida. In ba dan haka ba, da kawai sai in yi da'awar wani yayi kisan kai, alkali ya kama shi ya kashe ba tare da an binciko ina shaida ba. In yi da'awar wani magidanci ne yayi zina, alkali ya kama shi ya ce a jefe shi ba tare da an yi binciken ina shaidu huɗu ba. Ashe sanya shaida har sai in an samu shaida kafin a tsayar da dokar, ita kanta hanya ce da shari'a ta tsara don rage adadin kisan kai a tsakankanin jama'a, don bayar da kariya dangane da rayuwar mutane. Sannan na daga cikin hanyar da shari'a ta tsara don bayar da kariya game da rayuwar mutane, afuwa. An shar'anta afuwa ko da an kashe maka dan uwa da ganganci. Allah ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Yana daga cikin hanya da shari'a ta tsara don bayar da kariya game da rayuwar mutane, halatta maka abin da da haram ne. Ubangiji ta'ala ya haramta cin alade, ya haramta cin mushe, ya haramta cin dukkan wata dabbar da aka kururuta sunan wani ba sunan Allah ba wajen yanka ta, ko aka yanka da niyyar girmama gunki, ko da da sunan Allah aka furta wajen yankanta, haramun ne cinta. To waɗannan ababai haramun ne, amma idan mutum ya samu kansa cikin matsatsi a inda babu abinci sai wannan din, an halatta masa ya ci dan kar ya mutu, dan a baiwa rayuwarsa tsaro, a baiwa ransa kariya. Fa man turra ghayra bagin wala adin fala isma alai, fa man turra fi makhmasatin ghayra mutajanibin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Amma tsare dukiyoyi kuwa, lalle dukiya abu ne mai kima a mahanga ta addinin musulunci. Maslaha ta duniya da gyara na duniya baya tsayuwa sai inda dukiya. Da dukiya ne lamarin mutum ɗaya ko jama'a ke gyaruwa, da rashin dukiya ne al'amuran mutum ɗaya ko jama'a ke lalacewa. Jama'a suna da buƙatar dukiya a matsayin su na al'umma, kowane ɗaya a karan kansa yana buƙatar dukiya a karan kansa na shi ɗaya.
Shi yasa ake ba ta kariya. Abinda kuma ake kira da dukiya ba lallai sai kuɗi ababen kidayawa da hannu ba, duk abin da yake da kima, kuɗi ne, gida ne, plot ne, gona ce, riga, agogo, hula, abin hawa, dukkan su wannan sunan su mal. Sunan al'amwal ya haɗe su gaba ɗaya, dukiya. To dukiya ko ana kare ta ta hanyoyi guda biyu a cikin addinin musulunci. Hanya ta farko, buɗe cewa a neme ta, ba ta kariya ɗin kenan, dai in ba a neman ta za ta kare ko mun yawanta. A yau in aka baka 100,000 ko dubu mai tan, ko aka baka miliyan 1 ko 10, ka tuskace a gida kullum sai dai ka zaro, baka yi investment ɗin su ba, baka hau hawar da su ba, to ana nan kana zarowa kana zarowa, wata rana zaka je babu komai. Shi yasa sai shari'a ta tsara ɗaya daga cikin hanyoyin kare dukiya shine buɗe hanyoyin neman ta da haɓaka ta idan ta samu. Kar ka daskare ta ajiye a banki ba tare da tana karuwa ba, lalle ya kamata ka sa ta cikin jama'a tana zirga-zirga, ka saya ka sayar, ka yi cinikayya, ka yi gogayya da ita. Dan lokacin da ka fito da miliyan 2 daga banki ka ce za ka sarrafa su, kila a wannan yinin sai mutum huɗu ko biyar sun koki a sanadiyar miliyan 2 ɗinka da sai zirga-zirga tsakanin jama'a, wani ya samu aikin yi, wani ya samu aikin yi. Amma idan ka fuskance ta a banki, mutum uku kenan sun rasa aiki a wannan ranar. Idan miliyan 2 ce kuma ta karu, kaga wata uku. Mai miliyan 100 a banki wanda baya sarrafa ta, wato ya rushe dama ta aikin yi ta wajen mutum 20 ko 30 ba tare da ya samar musu aikin yi ba. Kaga dole a samu hauhawar zaman kashe wando a cikin ƙasa da kuma ayyukan barna su yaɗu a tsakankanin jama'a. Shi yasa shari'a musulunci ta tsara hanyoyi na a nemi dukiyar ko a yaɗa ta ko a hauhawar da ita don a tsare ta. Wannan ta wannan janibin kenan. A ɗaya janibin kuma shari'a ta tsara hanyoyi na a tsare dukiyar, a kare ta don ta ci gaba da zama kar ta salwanta. Daga cikin hanyoyin da aka tsara don neman dukiya da haɓaka ta, sayar da sayarwa na ciki, kwadago na ciki, noma yana ciki, kiwo na dabbobi yana ciki. Duk kowane irin abu da zaka saya da nufin nan gaba ka sayar da shi, ka sai fulota dan ka sayar nan gaba, ka sai mota dan ka sayar nan gaba, ka sai gida da gona dan ka sayar nan gaba, duk hanyoyin da shari'ar musulunci ta tsara. Ka yi kamfani naka na kai kadai ko kamfani na masu hannun jari da yawa. Kasuwancin da yake buƙatar miliyan 5, kana da miliyan 1, ina da miliyan 1, kaga ba za mu iya yi ba, sai mun samu wani wanda zai kawo miliyan 3 ko ɗaya ɗaya, masu miliyan ɗaya ɗaya mu haɗa sai mu yi, kai ka ci riba, ni in ci riba, kowa ya samu riba. Wanda idan kowa yake banta da hannun jarin shi kadai ba zai iya kafa kamfanin ba shi kadai. Duk wannan hanyoyin da shari'a musulunci ta tsara dan tsara dukiya. Amma daga cikin hanyoyin da shari'a ta tsara dan a kare dukiya kuma a ɓangare na biyu shine Ubangiji ta'ala ya haramta yin ta'addanci ga dukiya. Yace wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ismi wa antum ta'lamun. Kar ku ci dukiyoyin junanku ta hanyar barna, ta hanyar da shari'a bata amince da ita ba. Allati innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar. Waɗanda suke cin dukiyoyi na maraya bisa ga zalunci su sani wuta suke kaiwa bakin su, wuta suke sawa a cikin su. Sannan Ubangiji ta'ala ya haramta almubazzaranci, kashe kuɗin cikin abin da babu buƙata ko cikin abin da baya da amfani, ko abin da naira 5 ma ta wadatar ka sai ka kashe 10, ko abin da 100 ta wadatar ka sai ka kashe 200 don nuna isa da kafafa, ko 1000 ta wadatar ka ce sai an kashe 2000. Almubazzaranci kenan. Allah ya haramta wannan dan tsara dukiya. Wa ati dhil qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil wa la tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Kai kai almubazzaranci, domin masu yin almubazzaranci dangin shaytan ne, shaytan kuwa ya kafirce wa mahaliccinsa. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya haramta tozalta dukiya. Na daga cikin hanyoyin da aka tsara ta wannan janibi sanya haddi ga dukkan wanda ya saci dukiyar wani. An yi haka ne dan a tsare dukiyarka, a tsare dukiya ta, a tsare dukiyar mu. Allah ce wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Barawo namiji ko mace ku yanke hannayensu sakamakon irin abin da suka yi dan ya zama narko a kansu, dan ya zanto gani ga wani kuma ya ishi wani tsoron Allah. A nan akwai hikima ta addinin musulunci. Idan mutum ya saci abin da ya kai rubu'in dinari zuwa sama, za a yanke masa hannu in ya cika sauran sharuɗa da shari'a ta tanada. Kaga a nan wato kenan rubu'in dinari hannu. Amma kuma inda wani zai zo ya samu hannunka ya masa ta'addanci ya fulle maka hannu a wajen fada, ba fadan jihadi ba, har kawai fada na san rai, ya fulle ma hannu ko wani dalili ya sa ya fulle ma hannu a kai kara kotu, to kaga sai ya biya ka diya ta dinari ɗaya ɗaya har 500. Dinari 500, kaga dinari 500 ku kuɗi ne masu yawan gaske.
Kuɗi ne da idan za mu tashi kiyasin su, to suna da yawa matuƙa. Mafi karanci ka ce za su kai miliyan 5 ko sama da haka ko ƙasar haka da kaɗan.